So assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Domin gaisuwa da fatan alkhairi zuwa gare ku masu kallon mu a daidai wannan lokaci. So da farko ni sunana Muhammad, kamar yadda kun ka sani, mai jama'a sun yi yawan sani na da Master Dida Editors. So a yau na zo ne domin na gwada muku yadda na haɗa hotona wanda nake faɗa da zaki. Mafi yawa sun gan shi a cikin account ɗin na social media. Insha Allah, so wanda ba su gan shi ba, yanzu nan za mu nuna muku shi. Hoton shi ne wannan. Insha Allah. So ku biyo mu har zuwa ƙarshen wannan bidiyo, za ku ga yadda muka haɗa wannan hoton ku. So wanda ke kallon mu a cikin YouTube a yanzu, za ku samu link ɗin abubuwan da muka ɗora a ƙasa ga wannan bidiyo. Sannan kuma wanda ke kallon mu a cikin Facebook a wannan lokaci, za ku iske link ɗin shi a sama ga wannan bidiyo. Rubutu gashi nan bula kuna gani? Idan ni bula nake nan ganin shi ba, ba san ba ku can ko ya ne kuke nan gani. Insha Allah to wannan shine za ku taɓa domin ku ga inda kayan suke, kaya wanda muke nan amfani da su. Insha Allah. Ok, mu je mu gama biskan studio domin mu fara gwadin yadda muka haɗa wannan hoton kuwa. Ok, insha Allah. Na gode. Ok, kamar yadda muka ce, yanzu za mu je mu shiga a cikin PicsArt. Ok, idan muka shiga PicsArt sai mu danna wannan gurin, mu je mu ɗauko hoton namu wanda za mu amfani da shi. Ok. Yanzu wannan background da shi ne za mu dinga amfani yanzu. Yanzu sai mu je mu ɗauko, za mu ɗauko wannan. Za mu ƙara mai girma sai mu kashi a daidai wannan gurin. Ok. Idan muka kashi nan za mu je mu gyara mai hasken shi kuwa. Za mu danna wannan wurin sai muna saita shi yadda muke nan buƙatar shi kuwa. Ok. Za ka saita shi yadda kake buƙatar shi can gurinka. Ok. Sannan sai mu danna down. Sannan sai mu je mu ɗauko hoton namu da hoton zaki. Ok. Za mu kawo zaki a daidai wannan wurin. Sai mu ajiye shi. Sai mu ɗauko hoton namu shi kuma. Sai mu ƙara mai girma mu kashi kamar daidai wannan gurin. Ok. Zaki ya kamata mu ɗan ƙara mai girma kamar haka. Ok. Yanzu kun ga nan wutsiyar zaki ta hau a biskan ƙafar mu. Kenan ya kamata mu mayar da zakin baya. Sai mu danna wannan wurin. Ok. Yanzu sai mu je mu ɗauko takwabin. Shi a hannunmu. To kenan za mu jawo hoton namu kamar haka ta yadda za mu samu damar sa takwabin kuwa. Ok. Za mu kawo shi daidai a cikin hannunmu kamar haka. Ok. Idan muka kawo shi nan, kun gani? Kenan kun ga nan alamun zai shiga, bai shiga hannunmu ba ko? To za mu taɓa shi haka sai mu danna wannan abin shafewa. Sai mu zo daidai nan. Sai mu danna abin shafewa. Sannan sai muna shafe daidai wannan wurin. Kuna gani? Kenan ta yadda za a ba da alamun cewa yana cikin hannunmu kuwa. Ok. Kamar haka kenan. Kuna gani? Sai ku ajiye shi. Sannan ita kuma fula, idan kuna buƙatar deja hoton fular ta cowboy ce, za ku je a cikin Google ku nemi fulolin cowboy wanda kuke buƙata, za ku ɗauko sai ku haura. Ok. Kenan yanzu nan ga za mu sa ƙafar mu kura. Sai mu tai yanzu mu ajiye hoton. Sai mu je mu nemo wannan draw. Sai mu aza biskan wannan abun, sai muna rage mai girma.
Shi yadda muke buƙatar shi. Nan za ku bar shi biskan empty, sai ku liƙe shi, sai kana yi zooming kamar haka. Yanzu sai mu samu zaki kurwa tashi. Ok. Sannan mu ma sai mu samu ƙafar mu kura kamar haka. Ok. Kenan wannan shine zai bar alamun cewa muna nan tsaye. Ok. Shi ma zaki sai mu ɗan zazzano mai tashi kamar haka. Sai mu danna wannan saving. Ok. Kenan yanzu kawai idan kana da wani tambari naka wanda zaka haudawa, sai ka je ka ɗauko shi. Misali ni ga wannan shine tambari na, sai na ɗauko shi na aza shi daidai inda nake buƙatar shi kuwa. Ok. Ina hakan ga mun gama hoton namu. Tsuntsaye da wata, yanzu ga tsuntsaye a nan, sai mu kawo su daidai wannan gurin. Ok. Sai mu je mu ɗauko wata, kuma sai mu yi inverse ɗin shi kamar haka, mu juya shi. Bar shi kamar haka, sai mu je mu nemo blind screen, sai mu kashi daidai nan. Sai mu je mu rage mai haske. Mu je mu rage ma watan waje kaɗan kamar haka. Ok. Sai mu ajiye shi. Sai mu taimaka wannan draw, sai mu yi save in image. Ok. Sai mu fito. Sai mu je mu ɗauko shi. Ga nan na biyu. Sai mu jefa shi a cikin Adobe Lightroom kamar haka. Ok. Sai mu je mu nemo Adobe Lightroom. Ga nan hoton. Sai mu ƙara mai haske yadda muke buƙatar shi. Sai mu komo a nan. Sai melange. Ɗauko wannan muna da ja, sai mu gyara mata haskenta. Wannan abun zaki shi ma sai muna gyara mai hasken shi kuwa, kuna gani. Sai kun ga nan sama da bula da wani kaloli ga sunan, sai kuma mu ɗauki bula wannan shi ma mu ƙara mai saturation da wannan. Ok. Danna terminer. Yi wannan shi kuma sai mu vignette wannan mu ɗan ayuwa. Ok. Ok, yanzu sai mu danna wannan kuma. Mu ja wannan kamar haka. Réduire masquage. Kun ga yanzu hoton namu ya haɗu yadda muke buƙatar shi. Ok, yanzu sai mu danna wannan abun. Sai mu yi export ɗin shi bisa kan carte memory mu. Ok, kamar haka kenan. Sai mu danna ok. Hoton ya kammala kenan. Ok, na gode. Idan kai baƙon shigowa a cikin wannan tasha ne tawa, ka danna mana subscribe, sannan sai ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda zarar mun ɗora sabon abu ba zai barka ba. Ok, na gode.